Namu shashin shirinmu na tsarin safiya, newspaper review, tun ranar Litini, kamar yadda kun ka sani, wanda yake kawo muku, mai gabatar da wannan shiri, Amir Mukhtar. Mun san ƙarshen mako da ya gabata ya tie knot, ya zama ango, sabon ango. Sabida haka an ba shi ɗan dama kadan, kun gane ai, wanda Bature ke kiran shi honeymoon. Sabida haka bai ya kasance da ku akan wannan shiri. Ni Malam Fari, ni na mayi gurbin shi, a madadin shi nake kawo muku wannan shirinmu, newspaper review. Daga bayan nan ba shi ya zo ya gabatar muku da sashin shirin the health tips, the weather forecast. Tun jiya mun gan ana adari da dama. Kaje Kumasi, for instance, ba mu ji wani labari da ya fito wurin, labari ne da bai da daɗi. Wata student, yariya karama da 5-year old, around Moshi Zongo area, adari da aka yi jiya, wai ruwa ya ɗauke ta, ta yi rashin ranta, inda 'yan unguwan suka gani ta cikin wani babban gota. Da aka gani ta, ta yi rashin ranta. Ana neman familinta ya so su zo su tabbatar cewa ita wato dansu ne ko kuwa ‘yarsu ne. Shi mu ce Allah kiyaye yaranmu, Allah kiyaye yaranmu. Kuma wannan nasiya ne ke zuwa ma masu sukurai da dama. Idan sukuran nan da dama, idan an fara adari, kaga sha a tashi, sha ce yara su je gida, yara kanana kanana sha tura su su je gida, wai don ana adari. Ya kamata mu sa hankali, domin irin abu da ya afku jiya daga Moshi Zongo din, yariya 5 year old, an fara adari sha ce yara su ce gida. To irin yariya 5 year old ga idan ta especially adari da aka yi jiya nan an karama, ka duba iska da ke cikin adarin nan ba wasa ba ne. Sha ce yaro 5 year, wai an fara adari, she su kuru sha ce an tada su su ce gida, bai kamata ba. Sabida haka gargaɗi muke ba su kurai da dama, irin yanayi haka ya afku, ya kamaci su samu ankuri a yi adarin an kare tukunan, in an yi a sallami yara su ce gida, sha a sallame su ce gida. Amma wai ana adari gaba dai sha ce yara su ta yi gida dai, wannan abu bai dace ba. Kwanakin baya muna jin labarai da dama irin haka, an yi adari an kare, a zo ana neman yara ba san inda suka bi ba. A je a gani, kaga ruwa ya ɗauki mai shi, ruwa ya ci shi, ya yi rashin ran shi. Shi sa mummunan labari wanda ya fito Moshi Zongo da safin nan kenan. To jiya, kamin dai mu shiga cikin labarai na takardun jaridu, jiya Black Stars of Ghana suka buga wasan sada zumunta da ƙasar Liberia, inda muka yi nasara ci 3-1. Again, Muhammad Kudus was on the score sheet, of course. Nuamah kuma ya taimaka, yana cikin ɗaya daga cikin yan wasa da suka zura kwallaye. Tukunan Jordan Ayew, the man under fire, Jordan Ayew, shi kuma ya yi ƙoƙari ya zura ƙwallo ɗaya, wato ƙwallo na uku kenan, inda ya tabbatar da nasara da Ghana ta yi a kan Liberia. Ƙwallon farkon nan kenan da Ernest Nuamah ya zura ya ba Ghana Black Stars in that particular game played here in Accra at the Accra Sports Stadium. Abu ɗaya da jiya ke da mummunan kallo shine yanayin filin wasan, wato pitch ɗin na filin wasa na Accra Sports Stadium ba shi da kyau. Kamar dai gonan shinkafa. The pitch looked like a rice farm. Pitch a ce National Stadium kenan, that's the pitch, Ghana's National Stadium.
In England they call it the Wembley. So that's our Wembley. Duba pitch nan. Tun kasan mun gari ba abin da za mu yi mu yi yayi kyau. So yesterday Ernest Nuamah shi ya zura ƙwallon farko. Bayan haka Muhammad Kudus ƙwallon da ya zura kenan ya taimaka ya ba Black Stars. Sai mu sani Muhammad Kudus, wasa na neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON, da za a yi next year daga kasan Ivory Coast da aka yi daga birnin Kumasi ma, ya yi ƙoƙari ya zura ma Ghana ƙwallo shin wannan wasa, kuma ya taimaka ma Ghana yayin da Ghana ta jagoranci wasan da ci 2-0 daidai da minti 58. Bayan haka Jordan Ayew ya zura ƙwallo na uku wanda ya tabbatar da nasarar Ghana. Liberia dai ta yi ƙoƙari ta fanshe ƙwallon guda, wasan ya ƙare ci 3-1. Mu kalli sauran highlights na wasan.
He's trying to find his teammate. Sowah. Sowah with a left-footed cross. And Jordan Ayew makes it three for Ghana. Assisted by Jonathan Sowah. Instant impact. And Andre Ayew goes to him with a big hug. Ghana 3, Liberia 0. Intelligent play from Jonathan Sowah.
Look at the power, look at the pace. Laid on the pass with that left foot of his. First time of asking, he was denied. Second time, he went in there. And just after the goal, Captain Andre Ayew went straight.
He figured out That he was the real deal and not even the goal scorer. Instant impact.
He went to say congratulations to his brother, then dashed off rather to Sowah.
to Ofori, that's something to the admiration of the fans. Clever play from the Ghanaian goalie.
This time.
Here is Jonathan Sowah on the run. It's a good tackle from Due. Jordan trying to provide for Sowah. Ayew has made 92 appearances for Ghana.
Ya wasan nan kenan da Ghana ta yi nasara ci 3-1 a kan Liberia. Wannan wasa wasa ne na share fage. Nan gaba Ghana za ta yi kasan Amurka da inda za ta ci gaba da buga wasan sada zumunta. Duka dai shirye-shirye ne gabanin wasa na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi daga kasan America, Mexico da kuma wato Canada. Shi sa nan gaba Ghana na da wani wasanni biyu na sada zumunta da za ta buga da Mexico da Amurka, duka dai gabanin wato wasa da za ta yi na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya, inda Ghana aka haɗa mu a cikin one group, the same group with Mali. Mutum da dama na cewa kamar ka duba yadda Mali ke ƙoƙari kwanakin nan, Mali ba za su iya ba da Ghana dama na samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi daga kasan Amurka, Mexico da Canada ba. Mun san wannan competition din FIFA ta kara ainihin tawaga da za su halarci gasan na Afirka ma. Mun san dama muna da wakilai biyar ne, amma this time around in the next World Cup muna da wakilai tara. Sabida haka Ghana na da dama ƙwarai da gaske na samun gurbin shiga wannan gasa da za a yi shi daga kasan Amurka, Canada da kuma Mexico. Now back to the studio. Mun kare wasan ƙwallo yau dai. Normally ranar Wednesday ba wasan ƙwallo, but sabida wannan wasa da aka buga wasa ne mai muhimmanci kuma ya ƙunshi shi babban tawaga na ƙasa, sabida haka ya kamaci mu bar masu kallon mu kusan sakamakon wasan. Ko ina kake kallon mu, za ka iya ka biyo mu a kan shafukanmu na sada zumunta, Facebook. Idan ka je ka nemi Baina TV, za ka samu Baina TV, ka bi ka follow kenan, kuma ka like. Sa'an nan dukkanin shiri da muke yi a kan wannan babban dandali ka yada, Ka ba duk duniya baki ɗaya su kuma su san abin da muke ciki, domin babu wani station, babu wani dandali a nan kasan Ghana da safin ka tashi ka buɗe talabishin da ka ga irin shiri haka, shiri da ke kawo maka ababa da ke tahiya nan kasan Ghana da duk duniya baki ɗaya, kuma cikin yaren Hausa. Sabida haka kamata ne a yi buri da shi, kamata ne a yada waɗanda ba su san da zaman shi ba su kuma su soma su inga bi. Za mu shiga cikin wato labarai na jaridu, inda za mu gabatar muku da wato newspaper headlines din. Bayan haka mataimakin wannan shiri Faruk ya shigo studio ya taimaka mu tattauna a kan waɗannan zatuttuka ko kuwa waɗannan labarai da suke kan newspapers in. Kamar yadda na gaya, za ku iya ku biyo mu kan shafukanmu na sada zumunta. The program is streaming live on Facebook, and of course you can also connect with us on TikTok, sa'an nan Instagram. Muna kuma kan YouTube. Wannan shiri na nan a kai tsaye, shi sa duk wanda ke son ya kalli ya je wurin ya kalli. In kana da wani sako kuma ne, sai ka turo muna a kan lamba 0553 683010. Idan lokaci kuma ya bada dama, za mu iya mu buɗe phone line, kai kuma ka shigo ciki ka tofa albarkacin bakinka a kan zatuttuka da za mu tattauna a kan shi wannan shiri. Straight up, let us go start with the Daily Guide newspaper. Sorry, Daily Graphic newspaper. Daily Graphic newspaper. Ga hoton Akuffo Dampare. Dr. George Akuffo Dampare. Duk jiya Akuffo Dampare was in the news. Now, before that, let me introduce my colleague here, Umar Sandazo. Za mu fara, ya kamaci don na ta kata pa ya shi su ban son yayi kamar ban introducing ka ba.
Gaskiya shi no kenan, yasa muna gaida masu kallo mu kan wanga channel mai girma nan.
Shi dai Umar bai wasa da masu kallo.
Eh, sosai sosai, they are very important to us, don ba da su ba muna zaune kawai ne. Eh, sa yayi muna yin ana duban sharp.
Haka ne. All right, so we are starting with the Daily Graphic newspaper, inda hoton shi police chief Dampare. "We are innocent of allegations, IGP tells committee." Jiya mun san ya je ya fuskanci shi committee din daga parliament, inda ake tattaunawa, ake bincike dai shi leak tape da ya hito ya kawo tashin hankali da dama nan kasan Ghana, inda aka yi wasu zarge da dama. Zarge-zargen da aka yi, shi ya kamaci parliament su zamna kan maganan. Shi Speaker of Parliament ya kafa wannan kwamiti a zamna kan maganan kan tepun da aka ya fito, a yi bincike a tabbatar cewa kamar maganan da aka yi gaskiya na ciki ko dai babu wani gaskiya ciki. To, cikin tattaunawa da ake yi da wayanda aka ambaci sunansu cikin kan tepun ne ya kai a gayyaci shi sarkin polisai, wato IGP din na ƙasar Ghana, shi Dampare, domin an ambaci sunan shi ciki. To, jiya a cikin tattaunawa da je ya yi, ya ce shi innocent. So the IGP is saying he is innocent. Let's move on to some other headlines. We actually will come back. We have the video and all that, how things transpired at Parliament yesterday. So mun shiga cikin wannan labari. Voter registration records slow. Voter registration records slow. Jiya mun kasan aka soma shi limited registration, wayanda za a zazzana sunanakinsu a sa cikin rajista na kuri'a a nan kasan Ghana. Well, labarai da ke zuwa ne cewa kamar registration da aka soman ba same shi yadda ake so ba, sabida Network issues da sauransu. NDC, led by the General Secretary Johnson Asiedu Nketia, ya fito ya zo ya yi wasu zatuttuka inda ya yi zargi cewa kamar the current government, the Electoral Commission, sun hada kansu ne suna son su cuci sauran wato jami'iyyun siyasa, sabida suna son zaɓe da za a yi 2024 komi dai ya je in favor of NPP. Sabida haka suka yi digangan suka bar network ya samu matsala a cikin strongholds na NDC. Yesterday we had reports from the Asawase constituency and of course from other constituencies that are purported to be NDC strongholds. Sabida haka shi Johnson Asiedu Nketia a cikin nashi press conference da ya yi dangane da shi special voting da ake yi, ya yi waɗannan zatuttuka. We fire first, not fire, First National Bank accuses Accra Marathon, rescues, sorry, rescues Accra Marathon. Shekaran jiya mun yi batun shi Milo Marathon da aka soma yi shekaru 6 kenan nan kasan Ghana, an bar yin shi, ana neman wanda zai zo ya sa kuɗi ciki. To wai First National Bank sun karɓi wannan nauyi, sun aza wai za sa sa kuɗi ciki ya so a yi shi marathon din da farko ake kiran shi Accra Milo Marathon. Wai yanzu su za su ce sa insha Allah nan gaba za a sake mai suna, a sa mai sabon lakabi, First National Bank Accra Marathon. Shi sa insha Allah mun ji daɗin wannan labari ƙwarai da gaske. To the Ghanaian Times newspaper. Ghanaian Times newspaper, a kan front page ga hoton IGP. Yau dai labaran a wato IGP ya mamaye dukkanin front pages sabida abin da ya afku jiya daga parliament. Wai "Investigations into plot to remove me", wai bincike da ake yi a cikin plot ɗin da ake yi na fidda shi, wanda mutanen Ghana sun ka gano dangane da leak tape da ya fito. Wai allegations cooked, wai allegations duka, wai zarge-zarge an dafa su ne, an dafa ne, wai dafawa aka yi. They are wild, suna da ban tsoro, kuma they are unfounded, kuma babu wani ya sunan shi, babu wani evidence da za ka yi ka doki ka back ka ce maganganu da ake yi kan tape nan, aka ce shi IGP ya yi kaza, ya yi kaza, wasu kuɗaɗe ma ya shiga cikin hannun shi, ya kaman police service ya doki ne yana running shi, kaman dai aikin shi yana cin kuɗi wurin duka. Wai waɗannan maganganu duka wai ƙarya ne aka dibiya mai sabida a shafa mai laka, a bashi mugun suna. Wai says the IGP as a response to two officers caught on leak tape. Wai KOICA grants government 2.2 million to strengthen tax policy. Wai eligible voters patronize nationwide limited voter registration. Jiya, the turnout at the various registration centers was very encouraging. Just that because of network issues da suka huskanci jiya, wasu sun ce sabida ya zama rana farko, sabida haka nan abin da ya ban suka fuskanci waɗannan matsaloli kenan. Wai nan gaba za su iya su gyaggyara ababaye su a ci gaba da yi. Wai two get 14 years for stealing Vodafone cables. Kanun labarai na cikin page 3 na the Ghanaian Times newspaper. To the Daily Guide newspaper, there again, there is the photograph of the IGP, where the Daily Guide su sun doki story ta wani angle daban ne. Where "It's all lies, IGP weeps over wild konkonsa", in ji Daily Guide newspaper kenan. Wai maganganu da aka ɗibiya ma shi IGP duk ƙarya ne, ƙarya ne, yayin da shi IGP ke ƙaryatar da wannan magana kuma yana kuka, in ji Daily Guide newspaper kenan. Wai Bawumia turns preacher. Wai Bawumia ya juya mai preacher. What's the name of, yeah, preacher? What's the word in Hausa?
Preacher kamar
Mai wazi.
Mai wazi.
Wato Bawumia wai yanzu ya zama mai wazi kenan.
Vice President Dr. Mahamudu Bawumia cutting the tape officially opened the newly constructed Methodist Church of Ghana MCG head office complex in Accra. Wato na sama da ya je ya cut sod din, ya cut tape na commission wani gidan bauta na 'yan Methodist a nan birnin Accra jiya kenan. Ina saba ya je ya yi wazi wurin. Ji Daily Guide newspaper wai Bawumia turns preacher. Kanun labarai na cikin page 3. Idan kana son ka gani cikakkun labarai wato akan wannan zance, za ka yi ka je page 3 na the Daily Guide newspaper ka karanta. Next president will be an economist, according to Attorney General. Wato duka dai kana gan yana batun Dr. Mahamudu Bawumia kenan, domin mun san 'yan tsayawa takarar shine wato kwararre A cikin tattalin arzikin kasa.
Duka shi kawai ne, economist.
Wai "I won't step down," Kennedy Agyapong insist. Kennedy Agyapong kenan, shi kuma mutum da dama na cewa kamar sabida yanda a wato sakamakon special delegate conference ya kasance da Bawumia ya ja su, kamata ne kowa ya step down, ya so su mara ma Bawumia baya, ya so ya tahi unopposed, so that November 4th da suka ajiye kamar za su je su gefa kuriya su zaɓi wanda zai riƙa tuta na jam'iyyar siyasa na NPP. But then according to Kennedy Agyapong, wai shi yana nan kan kafan shi dindindin, zai contest kuma zai ba Bawumia showdown, according to Kennedy Agyapong kenan. NDC bares teeth at EC. Kamar yadda na gaya, NDC dai ba su amince da mataki na Electoral Commission da za su yi na special voting, inda sun ka zazzabi head offices su dai a nan kasan Ghana, wurin da su tafiyar da wato registration da za su yi. NDC suka ce ba su amince da aka ba, sabida haka ya bar wasu da suke son dama na register a rubuta sunan su cikin register na zaɓe ba za su samu daman yin haka ba. NDC ma mun san sun hada da wasu jam'iyyun siyasa sun tafi da wannan zance kotu, suna son kotu ya ɗibiya hannun shi kai, wanda Bature ke kira injunction. Amma har wa yau dai Electoral Commission ita tana sai kan kafanta, ita tare da tawaganta suna sai kan kafansu dindindin cewa kaman za su ci gaba su yi wannan nasu shiri, wannan nasu exercise, wannan nasu mataki na rubuta sunanakin waɗanda sun ka kai suka isa a sa sunan su cikin rijista na zaɓe na kasa. Shi sa NDC kenan wai jiya sun tattauna Electoral Commission. Mun kawo muku wannan zance yanda Johnson Asiedu Nketiah ya gabatar jiya yayin da NDC suka yi press conference, inda suke nuna bacin ransu da ababa da ya afku farawan shi special wato registration din da ake yi. Let's go to the Herald newspaper, where the Herald newspaper is reporting and telling us the reason why the National Security Minister is being summoned to the committee in Parliament. Ya ce why National Security Minister has been summoned. Yau mun san cewa kamar Kan Dapaah, shi National Security Minister, shi kuma an gayyace shi ya zo ya je ya huskanci kwamitin da suke tattaunawa a kan shi leak tape ɗin da aka ambaci sunan IGP. Atta Akyea, who is the chairman of the committee, jiya ya sanar cewa kamar sun gayyaci National Security Officer. Shin the Herald newspaper sun rubuta dukkanin dalilai da ya sa aka gayyaci shi National Security Officer. Idan kana neman cikakken labarin, ka je ka nemi the Herald newspaper, ka shiga ciki, yana page 2, 3, 4, 5 and 8. Ya so kai ma ka karanta ka samu cikakken ilimi akan wannan zance. Government committed to legitimate mining operations. Wai gwamnati yana nan kan kafan shi dindindin, kuma yana son ya ci gaba da wato legitimate mining operations. Mun san yadda galamsey ke cin mana tuwo a kwarya da mataki da dama da gwamnati ya ɗauki. Shin wannan labari ya zo a gun Lands Minister, wato John Jinapor kenan, Lands Minister nan ƙasar Ghana, shi ya wannan zance. NDC tackles EC and Akufo-Addo over skewed limited Registration. Shi dai zatuttuka da NDC suka yi dangane da limited registration din kenan. Daily Post newspaper, Daily Post newspaper, ga hoton Jean Mensa da kuma hoton deputy ta Bossman Asare, wai Jean Mensa, Bossman Asare cited for contempt amid limited voter registration dispute. Mun san NDC da wasu jami'in siyasa sun tahi da maganan kotu, da ya kamace a ce EC ta janye ta bar yi, amma EC ta ci gaba da yin registration. Shin aka ce an citing su for contempt, wato sun yi ma kotu rashin kunya kenan. E, kotu na da dama ya ce bari yin aiki, din da dai sun ki ji, sun ci gaba da yin aikin, wato an citing su for contempt amid shi limited registration inda suke yi. Ga hoton Asiedu Nketia, wai delay in setting date for EC injunction hearing, evidence of the judicial manipulation. Da cikin ababa da ya gaya ko zatuttuka da ya yi, ɗaya daga ciki ne sun kai ma court kara cewa kaman suna son court ya ɗibiya hannu kan shi special registration da ake yi ba. Har wa yau kotu bai sa rana da za a fara cin maganan ba, balle ma har kotu ya grant musu nasu wato injunction da suke neman. Shin ya ce waɗannan duka na cikin zatuttuka da NDC ke yi, cewa kaman shi justice system ɗin na ƙasar Ghana, shugabar kasa Nana Akufo Addo, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ya kwashi mutanen NPP zalla ne ya zuba ciki, sabida irin maganganu haka ya zo su defend shi nashi gwamnati da interest shi President Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Tukunan finally, citizens decide who becomes president, not police. Mun san maganganun da ya tashi a ciki, ɗaya daga cikin zatuttuka da aka yi a cikin leak tape ne, shin Dampare na son Mahama ya win zaɓe da za a yi 2024. Shin aka ce sabida haka idan Akufo-Addo bai fidda Dampare wurin ba, Dampare dai zo ne ya zo ya yi aiki ya ba John Mahama, John Mahama ya dawo shugaban ƙasa. Shi Dampare wai a wannan ai ba gaskiya ba ne. Ghana inda muka yi nisa da demokradiyyar mun ga ai police bai ya bar wani ya ci zaɓe. A'a, shekarar jiya da aka je aka yi daga Kumawu, da NPP ke da ƙarfi wurin sun ci. Da aka je aka yi Assin North, da NDC ke da ƙarfi wurin sun ci. Ni nawa ne in zo in bayar tsaro, cikakken tsaro, tsaro da dai hana wani ya je ya yi ya ci zarafin wani. Ya ce a'a, police mu ba muke
zaɓen shugaba ba,
muke decide wanda za a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa ba. Wannan duk na mutanen Ghana ne, su suke da iko da daman yin hakan. To, back to the studio now, inda za mu ci gaba da tattaunawa a kan waɗannan labarai da muke da wato cikakkun bayanai a kan waɗannan headlines din na newspapers. Fortunately for us, press conference da NDC suka yi jiya, wanda ya ƙunshi shi special registration da ake, we have the tape, and of course Akuffo Dampare jiya tattaunawa da aka yi da shi a committee parliament, shi kuma muna da wasu zatuttuka da ya da key points da ya yi, key responses da ya bayi na tambayoyi da aka mai. Na farko, za mu ji magana da shi Damparen ya yi. Bayan haka za mu doki maganganun ɗaya bayan ɗaya ne. So da mu fara da na investigation din da ake yi na leak tape, inda jiya Dampare ya je ya yi wasu zatuttuka. So first of all, mu duba mu ji response da Dampare ya bayar dangane da zarge da an ka yi mai na cewa kaman shi Damparen yana run police service nan kaman dai abu nashi ne, ya fi da wasu ciki da wasu, I mean, allegations da accusations da aka yi mai kaman Yana cin zarafin police da dama. Wasu na nan ma lokaci ya kai a ba su promotion, an ki ba su. Ya keɓe kanshi da wasu 'yan kadan suke nan suke jin daɗi wurin, aka bar saura suna wahala. Mu ji the response from Dampare jiya da aka fara tattaunawa da shi.
Without a shred of evidence. And Honorable Chair, those wild allegations without a shred of evidence has brought a lot of pain to myself, my family across the country, and especially my wife and children. That you are so patriotic because you believe in what you call Pan-Ghanaianism, where you think that because of your multi-ethnic nature, everybody you see, as long as the person is a Ghanaian, is your brother or a sister, mother or father, uncle or auntie. Then the pain also to my command, my leaders, my team, we work together that you all know. And the pain to the thousands of police people who are appreciating the strides that we are making in transforming the organization to be the best institution in the country and a reference point for the rest of the world. They came, made all these allegations in order to cover up probably the shame associated with what they got themselves involved in in the first place. And I, an innocent person, focusing on my job, working in concert with my team and all commands across the country to keep the country safe and make it to be at peace with itself, I've been asked to come and answer to these allegations, which are wide, baseless. And I felt in my spirit that this is just not fair. Abuja, it is just not fair. Are we killing patriotism? That anybody can just
Well, Dampare kenan, at this point, he almost shed tears.
Seriously.
So he had to take his lawyer to ya taba shi ya ce mai Dampare, samu hankuri, samu hankuri.
Seriously, He feels so emotional.
Hankuri.
Seriously.
In ka duba maganan da yake yi, na farko ya karyatar da kowane abu da aka gaya kan teku.
Seriously.
Ya karyatar da maganan. Inda ya ce shi a matsayin shi as George Akuffo Dampare, shi bai kabilanci. Bai kabilanci domin shi ba kabila ɗaya ya fito ba. Wani ɓangaren shi wani kabila, wani ɓangaren shi wani kabila. Ce sa shi yana da kishin kasa. Har ma a ce shi zai je zamna da wasu suna yin waɗannan maganganu saboda a lalata police service. A'a, wai shi bai yin hakan. Wai domin shi cikakke ne na ɗan Ghana, cikakken ɗan Ghana ne. Ya ce abin ya ji shi fa, maganan da ya fito ya mai ciwo, ya taba zuciyan shi, sabida shi abin da yake yi cikin aikin shi a matsayin shi a sarkin polisi shine ya yi mai ya protect mutanen Ghana. Wai shi hankalin shi yana kan aikin shi, aikin shi da aka bashi, keeping the citizens safe. Wai shi aikin da nake yi, Dampare, mutanen Ghana ba ku gani, muna gani. To wai abin da ya sa wasu na nan aikin da yake yin ba su so, aikin da yake yi yana damun su.
Sun wish suke yi wannan aiki.
Shi yasa Abin da suke yin duka ana yi dai ne wai don a kunyatar da shi, don a doki laka, laka mai wari a shafa mai, ya so in ya bullo a ce tafi. Shi yasa Dampare kenan da maganan da ya kana ga maganan ya taba zuciyan shi, Faruk.
Seriously.
Har dai yi awa.
He felt so emotional, seriously. Ba shi kawai No, seriously.
What do you make of?
Ba easy ba ne. Sometimes ba ina da ji ne abinda ba ka yi ba a ce ka yi. Ke ka san kaman this is the right thing you are doing. You don't belong to any political party. Shi wasu wild allegation, very strong ones. Ya zo kuma ba wai you are just an ordinary person ba. You are the Inspector General of Police. Akwai wasu ababen da ordinary citizens ma bai fi a ce ma an laka musu waɗannan ababai ba. Shi a ce Inspector General of Police. Sometime during kamar last week nan duka, Muna maganan nan, ba mu ce tape da ya fito nan gaskiya ne ko karya ne, saboda mun ji other side, ba mu ji shi side Damparin ba.
Ba mu ji nashi ba.
Yanzu mun ji shi side shi, shi ma abin da ya fito da shi, kuma abin da baban jiya maganganun shi da ya yi, gaskiya ya bar na so shi kuma na kara, saboda before ya fara magana an tambaye shi first question, wuri zaman shi wurin nan kamin ya zo nan, ya ji tape da ke circulate all over the country, even outside the country, kuma ya ji comments da maganganun da mutane ke yin against him nan. So what is his relationship now with waɗanda suka yi tape nan da waɗanda ke accusing shi?
Mu tsaya wurin nan. So Dampare's relationship with Bugri Naabu. Let's hear that.
Bugri Naabu, and other police services nan ma.
Let's hear from
Now, you have a working relationship with Chief Bugri Naabu?
Seriously.
Honorable Chair, I do not have a working relationship with him. Honorable Chair, I know Chief Bugri Naabu, and my knowledge of him is like the knowledge that I have for most people that I come across, and like the knowledge I have for virtually everybody at the committee level, and also so many Ghanaians out there. Thank you.
Does he visit
Damparin kenan. Da aka tambaye shi kan maganan kan da aka tambaye shi ya san Bugri Naabu. Oh, ya na san shi, na san shi kamar yadda na san ku. Kaga, do you know where the danger lies? Kar mu zo mu zama kasa da in mutum ya tashi yana aikin shi yadda ya kamace, yana aikin shi. In wani mutum na, ban ce Bugri Naabu mugu ba ne, in wani mutum na zaune bai ra'ayi da shi, bai ra'ayi da yadda yake aikin shi, she je zamna ya yi wani tape, ya yi wasu zatuttuka cikin tape. In ya kare, she zo ya yada tape nan, ya so she magana ya zo ya zama magana sha a saya kan wannan a ce mai shi resign. This takes us back to number 12 da Kwesi Nyantakyi ya je zamna shi da Balarabe suka yi magana, suka yi magana, ya ce shi ya president ba, president na cikin algifun shi. Kaga Ghana, we have a problem. Problem mu nan ne the level of hypocrisy sometimes in magana ya zo ake yi, depending on where the person is standing, the political divide. Kaga yau yana magana ga gobe shi ya canza bakin shi. Mu tambaye kanmu, lokacin da fira na Nyantakyi ya tashi na number 12, waɗanda yau suka doki batun Damparin ga suka ce a ajiye Dampare a yanka shi kamar shanun layyan, wani magana suka yi in defense of the president? In that same spirit na muke son yau idan suna magana kan batun Damparin nan, su doki wannan spirit nan su yi wannan magana da shi. Domin lokacin da wannan magana ya tashi, wai daɗin baki Kwesi Nyantakyi ya je zamna yana yi domin yana son Balarabe ne ya yadda da shi. Shi yasa ya ce ma Balarabin a matsayin shi a shugabar hukumar ƙwallon ƙafa na Ghana, yana da alaka da dangantaka da shugaban ƙasa, har ma shugaban kasan ma kamar dai kuɗi ne shi ɗauki ya sa cikin algifun shi. Da maganan ya tashi, ɓangarorin siyasa biyu, shewan ya ce a maganan Nyantakyi da yake yin gaskiya ne saboda a paint shugaban ƙasa baki. Waɗanda kuma suke kasan shugaban za su ce a'a, ba gaskiya ba ne, domin Kwesi Nyantakyi shugaban ƙasa ma bai san shi ba. These same questions da ake tambayan Dampare yau, ka san Bugri Naabu, wannan question nawa shi ake tambaya? Shi Nyantakyin ya san shugaban ƙasa? Yaushe ya taba meet shugaban ƙasa? So nawa ya meet shugaban ƙasa? Shi yasa magana na ne, in magana ya tashi, kamata ne mu fidda siyasa mu ajiye.
Sosai. Seriously.
Because there is no doubt kaman Dampare a matsayin shi as da sarkin police nan kasan Ghana da ya zo, bai canza ababa yadda police ke yin abin su ba.
Seriously.
Ni dai na samu experience nan wani court duka na te.
Of course.
Saboda na je na ina drive, na je na yi abin da bai kamaci yi ba, aka kama ni, aka suka ce min, "Krakye, you are a fine gentleman, but let me tell you, we are the Dampare police."
Seriously.
Wei deɛ yɛyɛ biara no, yɛtwa no mfoni ɛkɔ headquarters.
Seriously.
Woka dɛn?
Me komi kai bai yi.
yɛntumi A na call wa'anda na sani duka, na call suka yi magana da su, shi gaya ma mai shi kaman mu Yaran Dampare, mutuncin da Dampare ya kawo cikin police service nan kenan. Har wa yau ma muna nan muna kuka kamar police service nan na kasa. Shi yasa in ba mu sa hankali ba, wannan abun da ke tafiya ya bar in mutumin kirki ya zo yana yin aiki yadda ya kamaci ya yi shi. Let us not forget when Obama came to Ghana, lokacin marigayin shugaban kasa John Atta Mills, abu ɗaya da ya gaya ne about strengthening our institutions. And these institutions, you don't strengthen them, they don't just, I mean, strengthen by themselves. They need strong individuals like Dampare To she su set the foundation.
Dampare, seriously.
Kaga she ya zama wani abu da ya zama abin kwaikwayo, saura da saura she ana yi, she ya zama wani abu da shi yasa maganar da nake son tambaye ka, shin wannan zama ma da aka yi, is it necessary?
Na farko dai da aka fara zaman, saboda wild allegation ya ka yi, maganganun da ke yawo cikin garin nan, like ya fi a neme kan solution da za a yi a clear air, a san standing kowa. In dai plot ne an yi against Dampare saboda the good work that he is doing.
Ta zuwan shi yayi.
No, zuwan shi da ya zo.
Was a lot of people are saying da bai kamaci ma a kira shi ba domin
In ba kira shi ba, people will still be having doubts in their minds, kaman maybe maganganun da suka yi nan gaskiya ne. Kaman jiya haka mun zama batun Dampare ga mun ce we can't conclude saboda bai fito yayi magana ba. Shi yasa yanzu da shi ya fito ya faɗi maganan bakin shi, we can stand confidently on authority kuma saboda shi maganganun da ya fito ya faɗi nan. Shi yasa shi zuwan shi wurin nan ya fito ya clear air, kaman har to the extent ma ya ce waɗanda su suka yi wannan plot na with Bugri Naabu nan ma an tambaye su, ba wai before the tape nan ba, after the tape nan, what is the relationship, kaman ya tsakanin su yake, ya yi fushi da su ko ya samu wani issue da su.
Jiya mun ga one of the pictures, shi da one of the
yana hugging su. Wai shi bai da wai abin da suke yin nan ya dame shi sosai, amma shi mutum ne and his religion na ya gwada mai to forgive and forget.
suka gaisa,
Shi yasa wai shi da ya zo wurin nan akwai junior officers man da they were the ones who were supposed to come to him, but bai gira su they should come to him, but he walked to them and shake them. Some of them wanted to hug, he gave them the chance, su duka sun hugging shi. Ka understand ko? So this is someone that we should know kamar he is someone like, I don't even know how to describe the current IGP. So mutane sun yi ne to manipulate him, to destroy him, to bring him down. Yau mun yi mu faɗi on authority saboda shi ma maganganun da ya faɗin ga, seriously, saboda ababen da aka ce yayin duka bai yi ba. Kuma one thing kuma, wannan COP Alex Mensah da Superintendent su meeting, the discussion da suka have na ma, it's even against the rules and regulations of garin ma with the Ghana Police Service nan, saboda office da suka je suka yi wannan meeting na office Bugri Naabu nan ba office police service bane. Su ma sun breach laws on police service nan. Shi yasa in dai ku kuna so a baku this position, this higher position ga, shi kun fara breach the rules of the Ghana Police Service nan saboda ku bring someone down nan, then you are not even qualified for that position, saboda office Bugri Naabu ba office Ghana Police Service bane. You can't have meetings that concern the Ghana Police Service, seriously.
especially Meetings that raise issues, Akan yanda shi police chief ke tafiyar da lamarin shi.
Issues, national issues. Seriously. So ka duba waɗanda suka je wurin nan kuma wurin Bugri Naabu nan, Bugri Naabu kowa ya san shi, kowa ya san standing shi. He was a former Northern Regional chairman for the New Patriotic Party, current government nga. You understand?
But let us to go back to 2016 election. Before the 2016, this same Bugri Naabu, shi ba shi ya fito ya zo ya ce John Mahama ya zo ya ba shi pick up. Wai, is it John Mahama? Or yeah, either John Mahama. Wai ya zo ya bribe shi da Pick up.
With pick up.
Wai ya fito ya defect to NDC. Har wa yau ma magana na ba mu san inda maganan ya bi ba.
Ka gani ko? Shi yasa me I'm saying this nan saboda wannan polisan da kuka je kuka have ku yanzu haka kuna ce wangan ga bai yin aikin shi da kyau, Dampare bai yin aikin shi da kyau, shi yasa a cire Dampare wurin a kawo wani sabo. Shi kun da inda Dampare ya fita wurin, you are the next to lead.
She tun ba ka kai wurin ba, ka tu fara breach the rules and regulations of the Ghana Police Service.
Well, ya tun fara breach the rules and regulations of the Ghana Police Service. A masu kallon mu, za ku iya ku turo naku sako a kan Facebook. Idan kuna kallon mu, za ku iya ku turo naku sako, za mu karanta muku. Sa'an nan za ku iya ku kuma turo muna a kan wayanmu in the form of WhatsApp message a kan 055368 3010. Za ku iya ku yi hakan. Kuka duba kan screen na, an display numbers nan saboda ku kuma ku iya ku tofa albarkacin bakin ku akan waɗannan zatuttuka da muke tattaunawa. Mun san jiya she Bugri Naabu ya kamaci shi kuma ya zo parliament, but then yesterday he was unable to, bai iya ya zo parliament ba. But then parliament committee suna expecting shi ya zo yau tare da National Security Minister Kan Dapaah.
Kan Dapaah.
Wai dalili abin da ya sa suke gayyata National Security Minister ne sabida shi ya tun riga ya soma wani bincike kan wannan magana.
Magana.
No. Shi sa suna son Ya suna son ya zo ya nuna musu cikin tambayoyi da za su mai, ya so su kuma su samu fahimta inda ya kai a cikin nashi bincike wanda zai taimake su idan za su zana nasu report, su iya su zana shi kyau.
So ina ya kai da binciken?
Mu ji Atta Akyea, the chairman of the committee, inda shi yake tattaunawa da maneman labarai, inda yake nuna dalili da ya sa suka gayyaci shi minista na national security.
One of the witnesses, I've forgotten, said, I think it's Asare. Aha. Superintendent Asare said he appeared before the NIB.
Yeah.
Aha.
He Yeah.
He said so. So if he said so, then how does that synchronize with what we are doing here and the evidence? That's what we are attempting to find out. From day one, ab initio, I stressed that I don't have any incentive to mess up somebody's life and career. What is that going to do for me? And I think the members of the committee have a similar attitude that why do you want to besmear another man? Why should somebody's disgrace be our joy? I don't think we are that mean to be doing it that way. And what is very important is that we are supposed to protect everybody to the best of our ability as a committee. And I keep saying that nobody will be shortchanged by the committee in terms of the evidence that we will write, I mean, and the rest of it. We will never, never shortchange anybody. And nobody is trying to say, slant the evidence to favor X or Y. And I don't think anybody has the power to do that against us. We won't do it.
Atta Akyea, the National Security Minister, Coach.
No. To, wanganga shi ne, he's the chairman of the committee da aka set to bincike issues in tape.
Yeah, the chairman of the committee.
Yes.
I mean, yeah, he was actually explaining to the media the reason why they are inviting the National Security Minister.
National Security Minister nan, the reason why they should invite him nan, saboda wanganga it's a national issue. And Office of the National Security nan kuma, it's a very big office. Office of the IGP kuma, it's a very big office. Shi yasa in ka gan gemu abokin ka na konewa, ka nemi ruwa ka aje kusa da naka. Saboda in ka duba these two offices nga, police service nga da national security nga, they are all serving the nation in terms of security. Ka gane ko? Shi yasa I invite shi ya zo nan. He's a national security minister. Ya zo ya zama ya faɗi ma committee nan tun shi ma definitely ko ya aka yi, it's a national issue. Shi yasa tape na ya ji, ya ga videos, ya ga abin da ke go on, ya yi ta follow up. Shi yasa da ya ji tape nan, wani action ya take, wani steps ya take with the tape nan, kuma ya invite wasu da muryoyin su ke cikin, voices su ke cikin tape nan, ya invite su, maganar da suka yi ma committee na, is it the same magana suka yi ma shi National Security Minister Kan Dapaah nan kuma? Yeah, those are some of the questions that I think za su invite shi with his lawyers nan su zo su tattauna wannan maganganu. Kuma ina da sure kaman zuwa gaba da committee nan su kaman sometimes na suna invite Party A, Party B zo su zama. So I'm very sure kamar zuwa gaba su invite, don na gan cikin one of the newspapers, amma ban san yau ne ko gobe za su yi wannan invitation nan ba. They are going to invite the Inspector General of Police, Mr. Akuffo Dampare, da kanshi, shi da lawyers shi biyu nan duka. Su kuma invite the suspects nan, COP Alex Mensah da sauran biyun da suka saura, su ma with their lawyers nan. Shi su kuma invite Mr. Bugri Naabu ko Alhaji Bugri Naabu kuma, shi ma with his lawyers nan, su zo su zama su duka cikin committee nan. Wannan nan ken da ka make allegation against me nan, da wanda aka make allegation about him nan na wurin, da wanda aka je aka faɗi mai wannan allegation kuma na wurin. Shi yasa I don't think nde ba ka taba meet IGP one on one ba, nde ka faɗi cikin tape, ba kai ka zama gaban shi ka ce mai ka meet shi rana kaza, ka meet shi wuri kaza. Nde ba ka taba meet Bugri Naabu ba, shi cikin tape ka ce ka taba meet Bugri Naabu, ba kai ka
Because in all of this, there is no any evidence da ke gwada ma shi Bugri Naabu maganganun da yake gaya wan gaske ne. Because tapes da ya fito nan duka, ba IGP nan, ba muryan shi ciki, ba hoton shi ciki, ba shi ciki. Just that wasu mutane suke suka zamna suna firansu, suna ambaton sunan shi. So I said this earlier and I will say it again. Kama ni, to me, I do not think that if doing this is even necessary, because in ba mu sa hankali ba, wani lokaci ya kai ina son in bata mutum.
Seriously.
Kurin shan jin zamna, in jin zamna.
Ka tun lecture wasu ma da
In lecture wasu, ina wasu maganganu dai kan me shi.
kuma suna Responding.
Shi ana record.
Seriously.
An record, an kare shi, zo ajiye kan social media.
Seriously.
Shi a doki wannan as abin da za a doki a implicate wani kan ba game shi yana yin abin da aka ce ya yi ba, without any evidence, maganan bakin mutum. To shi Bugri Naabu da ya zo ya fito yana magana, I said it here in 2016, gabani a yi election, ya fito ya yi maganganu da yawa.
Da yawa.
Magana da yau ka je ka tambaye shi, ya ce maka kaman saboda siyasa ya yi.
Seriously.
So I think the time has come, kaman as kasa, we should make up our mind. IGP Dampare ba yanzu dai zo ya prove, ya gwada mu wani kaman yana aiki ba.
Kamar yana aiki.
Tun da ya zo, Mun ga the difference between IGP da wato predecessors.
Mun gani. Seriously.
Mun gani. Don ba mu taba samun police, a sunan shi chief, da ya zo nan kasan Ghana da yake ya kama politician, kuma politician minister, minister kuma wanda gwamnatin shi ke power, yake riƙe da iko.
Seriously.
Atta Akyea da kanshi.
Celebrities
Atta Akyea da kanshi ya samu encounter with Dampare, polisan Dampare, ba ma Dampare ba, polisan shi. Driver shi ya je ya yi yana driving, yana tukan mota yanda bai kamaci ya tuka ba. She police ya stop driver. Da police ya stop driver, she driver ya refer police to Atta Akyea. Bi ma'ana Atta Akyea ai dan majalisa ne, kuma gwamnatin shi ke power, kuma tsohon minista ne. She police ya ce ma Atta Akyea ya yi shiru, don ba shi ke drive ba.
Seriously.
Shi driver shi ya kama, ba kai na kama ba.
Driver aka kama, ba shi da kanshi ba.
She Atta Akyea shi ya shiru.
Seriously.
So That is the kind of confidence da shi Damparin ya kawo, ya instill cikin the current police service.
Malam.
And that is what we want to see going forward. Because abu ɗaya da muke gaya kullum kasan nan ne, shin in ni da kai muka yi abu, police na da dama ya zo ya yi me, ya kama mu, ya bar doka ya yi aiki. Amma in wani ɗan siyasa ko wani minista ko wani babban mutum ya yi, in police zai je ya kama shi yanzu ga she doki Phone she kira wani.
Phone.
To gashi muna cikin an era where in an kama ka, ka doki phone ka kira wani babban mutum ma, she babban mutum da kanshi ya tambaye ka suwa suka kama ka. Mutanen Dampare. Ah, dai mutanen Dampare ne.
Ban yawa.
Ban yawa.
Seriously.
Is that not the law that is working?
Seriously.
Is that not the Ghana that we want to see? That's the Ghana that we want to see. So I do not understand the reason why we should give people, characters like Bugri Naabu, that space To do what they are To set the whole country up.
Seriously. He's doing. Seriously, it's so bad. It's so bad.
To the extent that Parliament here set up committee a binciki Akuffo Dampare simply because some people went and sat down, say suka yi maganganu su no suka record abin su.
manipulate and destroy him. Lies about him. Lies about him. Har sun ce Bugri Naabu ma yana kan payroll IGP.
Well, the government should be very careful about this issue.
Seriously. No. That Bugri Naabu is an elderly person.
But I'm particularly very happy.
Bugri Naabu is an elderly person.
Yeah,
By the way he's doing his things, even a young man will never do that.
Kaga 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 siyasa.
Bugri Naabu.
Kaga siyasa.
Come on.
Siyasa. Shi ba ruwan shi da wan babban wani yaro.
No, Seriously.
Because in ka duba Ghana mun ga mutane da suke siyasa suke maganan banza, maganan da suke yi inda ce ba politicians bane suna yi ji Asanti wai ɔmo ka na ɔmo afa ɔmo ho adi because ɛyɛ politics.
Seriously.
Ba siyasa bane da babu wanda zai duba su kamar hankalin su na aiki.
Oh, seriously.
But then Ghana yi ne siyasa ne mai shi ya yi ya kare ya yi magana political talk.
Shi mai shi political talks. Seriously.
Political talk.
Seriously.
So the point here is that mu yi hankali domin when we are calling for strong institutions, they don't come by themselves. You need strong individuals.
Seriously.
So it is a certain Kagame in Rwanda that is making the institution strong.
Independent individuals. Strong.
Ka understand? Usually kaga mutane na cewa we don't need strong individuals, we need strong institutions. No, you need strong individuals to make sure that
If you have strong institution and you bring in weak individuals, that Institution is going to be weak.
Ah, aiki. Bai aiki domin Institutions nan work with dokoki.
It will not work. Seriously.
Dokan nan kuma ana doka a sa hannun mutum ne ya yi aiki da shi. Shi yasa an ka samu mutum da ya yi weak, bai ya yi aiki da shi.
Seriously.
So to me, I think that Dampare has proven without doubt bai need ya ma zo kan committee ne ya zo ya prove to Ghanaians kaman he is working in the interest of Ghana.
No, seriously. No, seriously.
No, for a minister who has touched both sides, for a police chief who has touched both sides.
Despite which party you belong to, which religion
I mean, mun gan hari da ya kai ma Sosu.
And seriously, yeah. Sosu is a current NPO for a constituency. Amma da kan ne bara ke ta bin shi up and down saboda kama shi.
Mun ga hari da ya kai
MP ma kenan. Shi yasa in kai ka gan kamar MP constituency commander, in ka samu problem ka daga phone ka kira shi, shi ma na neman shi a kama shi. Shi yasa in za ka yi abu ma ka ce, "Hey, Dampare o." No, so Dampare is a man that he has come in the police service now, and we will never get the likes of Dampare, because Dampare has come and changed the face of the Ghana Police Service. Dampare is the man that has done a lot of things that people could not do.
So in the past, Coach, in the past, what we usually say is that police now allow politicians suna manipulate. Is it the case that Dampare is not allowing the government of the day
They are not getting the way in
to get their way to manipulate him?
Yes.
So shekaran jiya na yi maganan ganan. So a je a shiga bayan wasu mutane. Kuma mutane wanda aka san su dama suna su fito su yi maganganu da an tambaye su na evidence ba su su kawo. A je a shiga bayan wasu mutane su zo su yi wasu zatuttuka, ya so a sai akan wannan zance a kafa kwamiti, a je a yi bincike, a je a ce eh, ya yi ne kan ba gaskiya. Mu dai magana da za mu gaya ma shugaban kasa, it is good that so far shugaban kasa bai fito ya zo ya yi wani magana da ke nuna cewa kamar yana ra'ayi da wannan abu da yake tafiya ba.
No, seriously.
Shugaban kasa ma shi ma nashi martani da ya kawo ya nuna cewa shi Damparin ya yadda da shi kuma ya yadda da competence shi, Sabida abin da ya sa ya bashi aikin kenan.
Shi yasa ya bashi.
Jiya ma Damparin a cikin maganganun da ya yi ya gode ma shugaban kasa, ya yaba mai cewa wannan confidence da ya samu cikin shi, ya ce shi Damparin dai doki wannan matsayi ya bashi na sarkin polisi, kuma duk da ya bashi yana nan yana aiki, yana taimakawa a cikin tsaro na kasa. Zatuttukan nan kenan na wato Dampare muka ce za mu ci gaba da yi, za mu saura kai. Let's move to the next issue, which has to do with the special registration exercise. But before mu shiga cikin magana, zan yi magana ɗaya a kan wani magana da tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama ya yi.
Cewa kaman yau muna kasan nan, muna cewa Ghana yayi ƙarfi, Ghana yayi ƙarfi, Ghana yayi ƙarfi. A'a, wasu ma suka kwashe abin she su dibiya ma Akufo-Addo, wasu she su dibiya ma COVID-19, wasu she su dibiya ma Russia da Ukraine. A'a, akwai wasu ma sun doki abin da same abin nan, su gama Akufo-Addo, su gama Russia, su gama Ukraine, su gama COVID-19, su doki duka su dibiya musu. A'a, wasu ma suka doki she su ce Bawumia, wasu she su ce finance minister Ofori-Atta. To ba mu da wani dama na sake gwamnati da ba mu ra'ayi da shi, na sake gwamnati da ba mu ƙauna, sai dai mu ɗauki abin da Asanti ke kira kokromoti, mu je mu yi zaɓe mu fidda shi, domin demokradiyya muke yi. Demokradiyyan kuma yanda ya ba da dama kenan na canza gwamnati da ba mu so. Kuma ba mu ya mu yi hakan sai dai an rubuta sunanmu cikin rejista na zaɓe. Sabida haka ni nasi'a na da zan ba mutumin Ghana duk baki ɗaya shine, kar ka zamna gida ka ce kai Ghana baka jin daɗin kasan, baka jin daɗin lamari ko kuwa yanda gwamnati ke mulkin ƙasa, amma za ka zamna wani ya je ya rejista, ya rubuta sunan shi, inda gefe kuriya shi ya je ya zaɓi ma wanda zai ci dai jagoranci kasan. In ji Asanti wai sɛbi sɛbi sɛbi, sɛ wo sɛ wonto aba a, wobɛtena fie na kwaseafoɔ akɔto aba ama ayi mampanin ama na bɛdi wo so. In kuma repeat.
Sosai sosai.
Sɛ wo se me deɛ mento aba a, wobɛtena fie na nkwaseafoɔ, sɛbi sɛbi sɛbi, nkwaseafoɔ akɔsa line atwerɛ mu din. Wo deɛ wo se wontwerɛ wo din, wonto aba, ɛnso Ghana no wotim wote fia na sɛbi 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 nkwaseafoɔ akɔsa line, akɔ register, akɔto aba na ɔmo ayi mampanin a ɔmo pɛ na wabɛdi wo so.
Seriously.
Shi yasa abu ne da ya kamaci kowane ɗan Ghana da kake nan, inda ka samu shekaru 18, ka tahi, baka da voter ID card, je kai ma ka nemi dama ka rubuta sunanka, sabida Ghana mun gade ku zai ya zo nan kuma.
Democracy nan ne. Seriously.
Don duba abin da ke tahiya parliament, aka je aka kawo police chief, aka zo aka zamna da shi, ana tambayan shi question. I don't think there is any West African country da ake yi a yi irin abu haka. So Ghana mu matsayin mu ya cikin demokradiyyar mu yanzu mun kusa kai yadda su Amurka da su Birtaniya suke yin ababensu, domin these things you only see them in the House of Commons and of course the American Congress. You don't see them in a third world country like Ghana, where our democracy, for want of a better, is crawling.
Yeah, seriously.
So can we say our democracy is crawling? No, because muna yin ababa da su yan Amurkan da yan Birtaniya suke yi wanda ke alaka da demokradiyya mai kyau. Shi yasa nan Ghana ba mu ya mu ce, oh, muna jiran sojoji su zo su yi coup ko su zudda mulki sabida ba mu ji daɗin yadda ake tafiyar da lamari ba. Abu dai da za mu iya mu yi mu zudda mulki shine mu doki namu kokromoti. Kokromotin kuwa ba ka yi amfani da shi shi dai ka rubuta sunanka cikin rajista. Idan lokaci ya kai, kai ma ka samu dama na gefe kuriya. To ta kan wannan ne Electoral Commission ta buɗe, ana gayyatar mutane wanda ya samu 18 years ko wanda ma ya fi 18 years ma, election registration da aka yi daga baya bai iya ya register ba, kana da dama kai kuma ka je ka register. Jiya aka soma, mun gan jam'iyyar siyasa na NDC a jagorancin shi Johnson Asiedu Nketia ya fito ya yi wasu zatuttuka inda ya ce wannan gwamnati wanda Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne shugaban ƙasa, wai shi da Electoral Commission sun haɗa kansu, sun gama kansu, digangan suke yi saboda su bar strongholds NDC a samu matsala wurin register, because reports da ya zo jiya ne kaje strongholds NDC nan mutane sun fito pa su zo su yi election.
Asawase constituency inda ake yin registration daga Asokore Mampong, jiya hotuna da suka fito wurin na nuna jama'a suka fito zo su register. Sun zo su register kuma ga matsala na network. Shin Asiedu Nketia ya ma cite wannan constituency as an example and somewhere in the Bono Region. Ya ce wai shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Electoral Commission da gangan suka yi, don sun san mutanen Ghana sun gaji da mulkinsu. Sabida haka suna son su hana rejistan, balle ma a zo a gefe kuriya a fidda nasu gwamnati. Let's listen to Johnson Asiedu Nketia. After that mun dawo studio, ya so zon karɓi ra'ayinka kan wannan magana.
Started at 9:30 a.m. Greater Accra, Odododiodio here, not far away from the EC headquarters. They started at 10 a.m. Sagnarigu in the northern region, midday. And even after the start, after some time, they were able to register only two persons. We have an issue of network challenge too. About 70% of the centers running online are slow, hence delaying the process. Ningo Prampram, Yilo Krobo, Lower Manya Krobo, Eastern Region, Asuogyaman, all this happens to be the strongholds of the NDC. How come that our network system in the country is so politically selective? Bono East, Techiman North, the system is not able to print any card at all. Ashaiman, machine breakdown. Biakoye, webcam camera not functioning. Essikado, machine breakdown. There is not more than two centers where these breakdowns are happening, which are in the stronghold of NPP. All the rest are in the stronghold of NDC. So when we are complaining, this is the evidence.
Johnson Asiedu Nketia wai inda ake samun network problems nan duka strongholds NDC ne. Ya bubbuga sunanakinsu somewhere in the Bono East, the Biakoye constituency, and from our own reporters, Asawase constituency, and so on and so forth. Nan ma Korle Klottey duka mun samu waɗannan rahotanni. Shin Electoral Commission ba su prepare da kyau ba ne, knowing very well that even the exercise itself, NDC da wasu sauran jam'iyyun siyasa ba su ra'ayi da ita? Why are we here?
To. Ni dai abin da zan faɗi kan issue gade ne, in dai opposition party, National Democratic Congress, NDC, in dai sun accuse the Electoral Commission of machines da bai aiki, kuma the way da suka limited registration to only their district offices, they have all the right to do that. Amma to tag the government or to tag the Akufo-Addo administration, like collaborating with the Electoral Commission, and with that, I don't agree with that. Saboda wuraren da suka kikiran nan list ne yayi, kuma ni to my observation, ko inan da aka yi register, NDC ya send mutane across, NPP ya send mutane across. In yau NPP kuma za su gwada maka listing su ma stronghold sun da they were the same problems nan, you'll be surprised. Shi yasa su listing da suka ba su je su kira listing stronghold NPP, definitely listing stronghold sun su haka no za su zo suna ta kirawa. Kamar Madina constituency haka, district mu da ke Rolling Circle nan. Jiya after program na te wurin, so su MP Madina ya zo wurin, har ya zo live Facebook, wai ana expect 9,000 register, amma at the end of the day mutane 15 kawai aka yi aka register, wai an kawo two machines wurin nan.
So a wurin kuma there were network issues.
Aka allegedly aka suka ce.
Ka understand ko? So if you have issues with the Electoral Commission, doesn't mean the Electoral Commission has anything to do with the sitting government. Sitting government na shi ba shi ke control Electoral Commission ba.
We should just Look at the issues and talk about them.
Them.
Don't you think maybe they want to make a case for, I mean, they are in the courts. I mean, obviously, asking for an injunction, thinking that, saying that yanda Electoral Commission take yin abin nan district offices nan zai kawo matsala. So they want to prove to Ghanaians and of course to the court that nasu position kaman ba abin da yanda ake yin shi ga za mu samu sakamako mai kyau ba.
Shi sa bude
Shi muke ganin nan kaman gashi an fara So because of the sheer size of the number of people who are going to the offices to go and register na ya bar pressure ya zo kan machines da ke wurin nan, shi sa network na slow down.
Ina happen. Number. Ni problem na ne wasu parties da suka kai issue ga court ga. Kuma muna garin ga mu ke ce garin lamarin kudi ya yi karfi, ba kudi kaza, mu ke kuwa, especially the opposition. Yau da batun Bank of Ghana issue su ya fito haka, wai Bank of Ghana ya ci kudin nan by heart, ka understand ko? So Electoral Commission nan su ma sun duba kudin da zai shiga hannunsu. In dai za su yi cost nan, like da su bude cikin register nan a yi shi across all the polling station nan, this is how much it's going to cost. Kuma wannan bashin nan kuma government zai biya wo, kuma wannan government da zai biya kuma taxpayers' money nan kuma nawa ne?
But Democracy is expensive, so muna so mu yi, ya kamace a kashe kudi a yi shi da kyau.
It's very In an kashe kudi, su nan no kuma za su ce Electoral Commission ga kudin da ya sa wurin.
Domin 'yan siyasa sun gaya ma kamar rigging of an election is not actually an event, it's a process. So yana farawa from registration.
Things like this, yes,
Because in ka hana ni, in ka hana stronghold na registering in number, su rubuta sunansu inda ya zama stronghold na nake samun vote na, she ka yi ababa kaman according to Asiedu Nketia yadda ke gayawa, she ka ban network ya slow down wurin na mutane kamar 9,000 nake gan da zo su vote, da zo su register. By the end of the day mutane 2,000 sun zo sun register. Mutane 9,000 na kuma na gan su suka register, 6,000 sun vote me. It means ka reduce vote na because kai ba stronghold kai ba ne, kai bai affecting ka yanda dai affecting na, because kai ka reduce ni na vote, shi kai ka maximize naka cikin strongholds ka. It means kai ka samu numbers wurin, ka samu plus, ni samu minus, ka doki ka win election.
Malam Fari, kaman kana na faɗi da zo issue ga batun voters register ga da system nan na slow nan, it's the same system na Electoral Commission ke use. Kuma in dai an kai machines biyu constituency ga, the same two machines nan no za a kai wani wuri, ba kawo uku nan, a kai biyu nan, a kai five nan, the same number of machines ake kai ko ina.
But yeah, that they are talking about network dey slow.
Networking da ya slow.
And you definitely cannot say that.
Not only in their strongholds, not only in their strongholds.
Baka ka ce kaman no, baka ka ce kaman ba Baka ka ce kaman number mutane, I mean the mutane, adadin mutane da suke zuwa shi district office nan, inda ce da raba abin a yi shi polling station base kamar yadda muka sani, ya rage pressure nan, ya bar these issues about network nan ba fuskanta. Don't you think that pressure da ke kan machines da suke amfani da shi, because an hada abin ana yin shi wuri guda for a whole constituency, shi ya bar wannan pressure ke zuwa kan machine, ya ban exercise ya slow down?
Ah, batun machines da batun networking nan, ko da kowane constituency an kawo machines 10, machine ne kuma process ne, ka zo ka zana sunanka, ka bi nan, ka yi kaza, ka yi kaza.
Network ya slow down.
Ya slow down, ya slow down. Centers da ake register nan, ba wai ana dibiya mutane 5 suna zaune kan juna ana register su at once bane. It's a gradual process. Ka bi nan ga zana sunan ka, shi ka zo nan ka take picture ka, ka je nan ka yi fingerprint. That is the same way in dai an kawo shi every polling station, that is the same process and everybody is going to pass through. Shi yasa I don't think Limitation register nan shi ya kawo problem network nan. Dai network na da problem, shi dai a duba Electoral Commission me suka yin da like ya affect system nan ko ya affect network ya bari na slow. Inda aka kai machines nan biyu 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 ko ina aka kai, inda za a kawo shi to the level, polling station levels nan ma, the same crowds nan ma sun zo wuraren nan. Kan da ake process nan no kuma za a yi, ba wai za a sake processing ba.
I don't agree with this. But I think that kana da 10 polling stations in a constituency. Polling station guda duka mutum biyar da su zo su vote. Ka project kaman in kai registration na ka kare, ka samu mutane biyar each polling station. In the 10 polling station, that is 50 people in a constituency. She ka decide kaman da ka je ka zamana wuri guda instead of ka raba abin 10 polling station, da ka yi shi wuri guda. Definitely pressure da mutane biyar za su ba one registration center da pressure da mutane 50 za su ba one registration center ba ɗaya ba ne. So me, that's the angle da ni ke duban shi kaman fine, Electoral Commission suna da anya yin aikinsu yadda suke son su yi shi, yadda ƙarfin su zai iya ba su. But then democracy, mu ka ce muna so mu yi democracy, inda muna da kuɗi muna yin wasu abubuwa da shi, ya kamaci mu samu kuɗi don abin da ya bar Ghana yau mutuncin da muke da shi ake inda lissafa ƙasashe da suke da ake respect in ya zo wurin demokradiyya nan nahiyan Afirka, ake ambatun sunan Ghana ne duka ne sabida successive successful elections da muka samu. Kuma mun samu ne because of muna da Electoral Commission da ke da ƙarfi. So I don't think that we can actually compromise on this. Mu ce kamar, oh, ba kuɗi, shi yasa a je a yi limited registration, a je a hadu wuri guda, abinda za a yi a raba one registration center ya take mutane 100, sha ce one registration center ya register mutane 1000, saboda ba kuɗi da za a rarraba abin a yi shi yadda ake yin normal registration. When it happens like that, we are actually setting ourselves up for one, criticism for people who know genuinely that they are going to lose elections. But muna ba su reasons why they should blame the government. And of course, and one can say that what the NDC is doing, NDC na ganin cewa kamar no. What if they know that they will lose the elections? And for that matter, they have to start saying all of these things. So I think that we should actually look at it. The Electoral Commission, the interest should be that duk wanda yake neman ya register, in ya je registration center, ka a je a frustrate mai shi. Because in this current economy, what the NDC is also worried about is even the motivation to go and register and go and vote.
It's a problem.
Mutane da yawa ya fita jikinsu. Domin ka duba yadda mutane ke wahala, it's like Ghana ba mu cin amfanin kuri'a da muke yi. She kuma ka je da ka je ka vote, ka je ka zamana wurin tun da safe har dare, ai gobe ba ka zuwa. So to them, being the opposition party now, it is going to affect them more, because su suke bukatan mutanen Ghana da suka yi disgruntled, da suka yi disappointed in this government, especially the new registrants, suke bukatan vote su sosai. Shi yasa I somehow want to agree with Asiedu Nketia.
Yau, Malam Yau, Electoral Commission should stop the limited voting now. Eh? They should stop it.
Registration.
They should stop the registration now. She should push it across all the polling stations.
A nemi kuɗi a
They are still going to have the same machine problem, The same network problem.
Ba ya rage. Ba ya rage.
That is where I'm coming from. Shi yasa in dai waɗannan da suka ce, okay, limited registration, we don't like it, so open it up. Are they ready to put in?
All right. Wai mun ya mu doki one or two calls haka nan.
Now.
0553 683010, 0553 683010. Kai ka kira mu, kai kuma ka tofa albarkacin bakinka kan zatuttuka da muka tattauna, tun daga issue Dampare har na Electoral Commission.
Now, kuma Register gan da za a yi, I think mutane da yawa would not want to go and register because normally voters register nan she ana ya voter ID, kana ka je ka buɗe bank account ma, kana ka je da shi bank ka cire kuɗi, kana ka register da mobile money ka. Amma yanzu an kansu wannan duka, shi da Ghana Card. Shi yasa voters ID card nan bai da komi, bai da abin da yake yin garin ga shi dai voting. Bai da komai yin garin ga shi dai voting. Shi yasa most of the people na sun zama su ce kaman su ba su zuwa su register saboda tun dama sun gaji da voting, sun gaji da party ga, sun gaji da party ga. Shi yasa ba su fito su je su vote saboda voters ID card nan bai musu kowane amfani, shi dai voting, bai cire musu kuɗi bank, bai register.
Well, Mun samu first caller kan layi.
Amma that is a very big mistake.
Salamu alaikum. Hello. Salamu alaikum.
Hello.
Hello. Salamu alaikum.
Hello.
Na'am, yan wa ke kan layi?
Sunana Idi, ina kira daga Tabora Alhaji.
Idi daga Tabora Alhaji. Sanda zuwa.
Sannan ka dai Malam Fari, an gaishe ku.
Na'am, tofa albarkacin bakinka.
To, ina ji shi mu ce Allah ya saka muku. Ina ji kun discuss issue yadda ya kamata.
Na'am.
Amma shi muka je ba shi kamar yadda dan wake magana kiran yanzu gano cewa kamar mutane na son card nan ne saboda zuwa bank da sauransu. In ka duba under this Fourth Republic, this sitting president ya bar abin da ake ce ma election ya fita harkan ram Ghanaians. Kamar yadda ya kwado ko magana. Don kowa na gani kamar an siya kan both the politicians are liars. Da NPP da NDC sa bai sa zan jin waste makaina time jin vote in ba NDC ko NPP. Due to abin da wanga president da ke zaune kai yau, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency, ya gaya mutanen Ghana. Ya samu opportunity, ababen da ya faɗi mutanen Ghana duka, ya yi 1 million per constituency, ya yi ya sunan shi one district one factory, ya yi blah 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 blah. Abin da ya faɗi duka under him is doable. Don kada kudajen da ya shiga hannun shi da ya bata shi banza free, aka ci aka sa cikin aljihun free. Abin da ya faɗi na duka da abu da zai yi saboda kuɗin da ya shiga hannun shi. Banda shi, mu zo kan batun Dampare, ko kai kana kan ka testify irin abin da Dampare yi. Should in case ma mu zo ma a ce ma mutumin NDC ne, it's not a Ghanaian.
Haka ne.
Mutumin NDC ne, it's not a Ghanaian. Wanda aka kira shi zuwa gaban kwamiti ya ce kamar wai shi mutumin NPP ne, ina aiki NPP as a police officer. Wai shi mutumin NPP ne, yana aikin NPP, yana sai kamar kwamiti yana gaya ma duniya. Wanga na gwada ka in ma mai je wani ya ce kamar na sunan shi, wanga president ya pal judicial da NPP abin judges, akwai ka doubt shi. Ka doubt shi. Muna gari wata ta kwashe kuɗin mu ta wuce da shi. Na suna ji kuna magana ce kuma bai kace bai kamata a ce kamar an freeze kuɗin ta ba. Kai ka faɗi, Malam Fari, kace bai kamata a ce an freeze kuɗin ta ba.
Ana bincike, ba kare ba.
To a ba ta da kuɗi ta ci, in aka kare, in ba kuɗi sha a ja nemo daga nan. In ta da kuɗi ta ci, in aka kare aka kuma nawa kuɗin kasa ne, don ana akwai evidence ma an ba da 3 million contract, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Akwai evidence an ba da 3 million contract ta desilt Odaw River, ta desilt ruwan. In na kuɗin yake? Gaskiya.
Idi, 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 mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai, mun gode. Kai kuma kaya ka kira 0553683010, kai kuma ka tofa albarkacin bakinka a kai. Actually, we've received some messages, but we are having difficulties. Muna da caller kan layi. Yankuri, wake kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam tullahi ta'ala.
Sannu ku da aiki.
A sannu ka dai.
Ni na gode muku kuma abin da kuna yi, kuma ku sa hankalin da haka ba a to ku faɗin sunana Alhaji Zakariya a Abin Masamai.
Na'am.
In ba ku duba Ghana ba, Ghana kada ya tashi. To shi ko ne kuna gaba duka ku yi ƙoƙari ku duba su da kyau.
Ta kan ya fada dai tashi?
Zan faɗi kenan.
Ya fada dai tashi?
Eh?
Saboda mai fada zai yi tashi?
Ba gaskiya.
Ba gaskiya ko?
Eh.
To, Allah ya taba zukatan manyan kasa.
Amin, amin, amin. Ku duba ku gyara mangan, ba haka ba kyau.
Mun ji, mun ji ƙwarai.
Eh, na gode muku ƙwarai.
Daga Amasaman kenan. Kai kuma kai ka kira 055368 3010. Kai kuma ka tofa albarkacin bakinka a kan shirin. Muna kuma kan Facebook, kai ka bi mu a kan shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Twitter, YouTube da kuma Instagram, inda kai kuma za ka samu dama ka tofa albarkacin bakinka. Next caller on the line, sunanka da inda kake kira. Hello, hello. Yankuri, low volume TV set ka nan, ko kuwa ka mute shi sam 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 sam, kashe shi sam, sabida in kana yana kunne muna ji na, yana ba mu feedback, yana ban yayi very difficult mu yi fira. Shi yasa idan ka kira, ka low volume TV setting kan nan. Idan muna da caller kan layi, hello, hello, hello. Ya kuri, sunan da inda yake kira. Na yi magana, muna ji.
Da na ce, why not a bani?
No, line nan bai da kyau, line ki bai da kyau. We are still picking up your call. You can call on 0553 68 3010. Kai kuma ka tofa albarkacin bakinka kan zatuttuka da muka tattauna. Hello, sunan ka da inda kake kira. Well, we have issues with our lines da safin nan. Da muna da dama mu pick one last call.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, sunan ki da yake inda yake kira.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, ya kuri, kashe muryan television kin nan. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, sunan ki da inda ke kira.
Suna na Hajiya Aisha.
Na'am, yi magana, muna ji.
Ina gaida kowa.
Muna ansawa.
Ina gaida Malam Fari da mutanen da ke aiki. Allah ya taimaka muku sosai.
Na'am.
Abu na zan faɗi kenan. Allah ci muku gaba kullum.
Mun ji, mu ma mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai da gaske da kika kira, ke kuma ka tofa albarkacin bakin ki a kan wannan shiri. Wannan shiri yana zuwa muku ne tun daga ranar Litini har zuwa ranar Juma'a, insha Allah, a dai da ƙarfe 6:30 da safe har zuwa ƙarfe 10 muke gabatar muku da wannan shiri na Tsarin Safiya. Mai masaukin baki akan wannan shiri shine Amir Mukhtar. Kamar yadda kuka sani, na zauna ne a madadin shi sabida ya yi busy. Ya yi busy.
Busy indeed.
Ya yi busy. Abinda ya sa yau kuka gane ni a this week kenan, ya kamaci zo in zauna a kan kujeran bashi. Nan ga lokaci dai ba mu dama mu kawo muku wannan shiri na newspaper review yau ranar Laraba. Idan na bar studio, Bash zai zo ya ɗauki dandalin ya gabatar muku da shi shiri Celebrity Profile. Zai kawo, zai zo ya zamna ne ya tattauna da celebrities kamar yadda muka saba yi kowane ranar Alhamis. Idan Allah ya yarda, gobe ranar Alhamis, yau ranar Laraba, gobe ranar Alhamis mun kuma.